نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Shin bayan mutum ya ciyar da abinci saboda ba zai iya azumi ba, daga baya idan ya samu lafiya zai rama? Mutumin da ya kashe kansa da kansa, iyalansa za su iya cin gadonsa? Bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai wani annabin da shi ma Allah Subhanahu wa ta'ala yake yi masa salati? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa. Shirin da ya saba amsa tambayoyin da kuke aikowa na fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin Musulunci. Sunana Habib Ja'far Madobi, wajen amsa tambayoyin kuma muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
زادي وزوادي هدي محمد نبينا.
Za mu fara da sauraron bayani akan manyan laifuffuka kamar yadda suka zo a littafin Kitabul Kaba'ir na Imamu Zahabi, inda a yau Malam zai tunatar da mu munin laifin yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya aiko shi rahama ga talikai da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna yara iyayenmu suna jan kunnenmu akan ƙarya, kuma suna nuna mana muninta ta hanyoyi da dama. Misali, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya, ramin ƙarya ƙurarre ne, mai ƙarya ko a ruwa gumi yake, ƙarya zagin Allah, mai ƙarya ɗan wuta, ƙarya ka ta sha ƙarya, har da cewa ma a tsina uwa mai ƙarya, ya share ƙarya, Allah wadaran maƙaryaci, gafara can maƙaryacin banza, ƙarya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce na hana ku ƙarya, domin ƙarya tana kai mutum ya zama fajiri, shi ko fajirci yana kai mutum wuta. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya yana karda don ƙarya, har sai an rubuta shi a wajen Allah cikin maƙaryata. Mafi munin ƙarya ita ce wacce aka yi wa Allah ko aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin yi wa annabi ƙarya, wato abin zai iya zama addini, mutane su ɗauka gaskiya ne, su ɗauka su bauta wa Allah da shi ko a aƙidarsu, ko su bauta Allah da shi a ibadarsu, ko su bauta Allah da shi a cikin mu'amalarsu, ko su bauta Allah da shi a cikin wato zamantakewarsu. Da haka wanda ya yi wa Allah ƙarya ko yi wa annabi ƙarya ita ce mafi munin ƙarya da aka yi a bayan ƙasa. Wannan yasa al-Imam Zahabi da yake lissafa mugayen laifuffuka guda 76 da ya kawo a wannan littafi nasa, sai ya sanya ƙarya ga annabi ita ce kaba'ira ta tara. Ce yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya wato kafirci ne da zai iya fitar mutum daga addini. Kuma wanda ya ganganta wa Allah ƙarya da manzansa cikin halatta abin da Allah ya haramta ko haramta abin da Allah ya halatta, to wannan wato ya yi ƙaryar da tafi kowace muni. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallama ce inna kaziban alayya laysa ka kadhibin ala gairi. Wato yi min ƙarya ba daidai yake da ka yi wa wani da ba ni ba ƙarya. Man kadhaba alayya amidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Wanda duk yayi min ƙarya ya ce na ce alhalin ban ce ba, to ya tanadi masaukinsa a cikin wuta dan ba za ta cika ba sai da shi. Ka hadisin da ya ce man kadhaba alayya buniya lahu baitun fi jahannama. Wanda duk yayi min ƙarya to za a gina masa katafaren gida a cikin wutar jahannama. Amma sana wani yake cewa man yaqul anni ma lam aqulhu falyatabawwa maq'adahu minan nari, wanda ya ce na ce alhalin ban ce ba, ko kuma binciken malamai bai tabbatar na ce ba, to yayi tanadin masaukinsa a wuta. Kuma ya ce yutba'ul muminu ala kulli shay'in illa al-khiyanata wal kazib. Zaka iya samun mumini akan kowane hali, amma banda cin amana da ƙarya, wannan ba halin muminai ba ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man rawa anni hadisan, wanda ya rawaito hadisi daga gare ni, wa huwa yura, ana ganin wannan bincike ya tabbatar annahu kazibun, cewa ƙarya aka yi min, fa huwa ahadul kazibina, yana ɗaya daga cikin maƙaryata. Haka wannan hadisi na man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari hadisi ne mutawatiri, wanda a cikin Sahihul Jami'u Sagir al-Imam Suyuti ya kawo shi daga sahabbai sama da 60 da kusan huɗu sahabban da aka rawaito wannan. Don haka wajibi ne mutum ya yi taka tsantsan ya tabbatar cewa hadisin da zai zingina wa annabi Sallallahu alaihi wasallama wanda aka tabbatar da ingancinsa ne ta hanyar bincike na malaman hadisi.
Masha Allahu, Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin. Akarmakalla, za mu fara shirin ne da tambayar da ta fito daga wata baiwar Allah da take cewa zuciyarta ba ta son ta auri mijin da yake yana da mahaifa, musamman ma dai mahaifiya. Ta ce ta fi son ta auri mijin da ba wanda zai hidimtawa sai dai ita, da haka take so ka ba ta shawara.
To wannan tunani naki zai iya zama mai kyau ta wani ɓangare, zai iya zama mara kyau ta wani ɓangare. Ta inda zai zama mara kyau shine mutumin da ya zauna da mahaifansa lafiya, kuma aka ga yana yi wa mahaifiyarsa biyayya, tana sa masa albarka, ya san girman babarsa, ya san girman babansa, to ta hanyar girmama babarka ake zaton za ka girmama kowace mace a duniya. Kamar yadda ta hanyar girmama babanka da masa ladabi ake ganin za ka girmama duk wani namiji a duniya. Domin wanda ɗan adam ya fara gani a doron ƙasa bayan an haife shi shine babansa da babarsa. Da haka babarsa tana wakiltar dukkan matan duniya, babansa yana wakiltar dukkan mazan duniya. Da haka wanda mahaifansa kika ga yana musu biyayya, yana musu ladabi, yana kyautata musu, to da wuya ke kiga yana munana miki, domin ya san darajar mace, ya san darajar namiji. To abin da yasa kuma wasu suke gudun auren wato mai iyaye, saboda wasu iyayen suna da katsalandan cikin harkan auren 'ya'yansu. Mun sa shamun rigingimu sun taso, kuma in ka bincika sai ka tara uwa tana da ruwa da tsaki a cikin wannan rigima. Sai ta zo ta hana ɗanta ya ji daɗi da zamantakewa kyakkyawa da matarsa. Ta dinga sa shi tana hana shi, saki wance, kakka zauna da ita, ta ɗauki karan tsana ta ɗorawa matar mutum, alhalin shi yana zaman lafiya da matarsa. Sai a samu uwa wataran, wata uwar fa, ba kowace uwa ba, ta ɗauki karan tsana ta ɗorawa matar ɗanta. To wannan yasa da yawa mata suke gudun iyaye mata saboda katsalandan ɗin da suke a cikin harkar aure. To wannan matsalar bayan bincike mun gano cewa takan haifi ne ta ɓangarori guda huɗu. Ɓangare na ɗaya shine wataran mijin ne yake ba da gudunmawa wajen samun wannan matsalar. In mutum ya auri mace sai ya tare a gurinta, ya daina zuwa yana gaishe da mahaifiyarsa, ya daina kyautata mahaifiyarsa, ya daina yi mata alheri, duk ya tare komai nasa ya koma hannun matar. To wannan yakan jawo wa matar baƙin jini, domin da danginsa da ‘yan uwansa za su ga kamar wani asiri ko magani ta yi masa ta raba shi da dangi, ba mai cin moriyarsa daga ita sai danginta kawai. To irin wannan, an samu irin wannan mata takan jawo wato karan tsana, sai a tsane ta, saboda ta zo ta hana ɗan uwansu ya dinga musu alheri, ya yi wa mahaifiyarsa komai, daga ita sai danginta sai ‘yan uwanta. Na biyu, wata ran mijin yake haifar da wannan. Shi mijin ne wato bai iya siyasar zamantakewa tsakanin uwa da ta haife shi da ko mace da yake aure ba. Sai kaga sun zama kamar kishiya, saboda wato kai ya kamata ka kyautata alaƙa ta hanyar yin wata siyayya ta musamman ma ka kawo mahaifiyarka, ka ce matarka ta ce a kawo mata. Kuma kada ka dinga ɗaukar labari ko saɓanin da kuka yi da matarka kana kaiwa mahaifiyarka, domin ita tana iya riƙe abin ko da kun shirya ta dinga ganin matarka da wannan laifin. Kada ka yadda ko matarka ta yi kuskure ko wani abu ta faɗa wanda yake akwai kuskure, ka yi ƙoƙarin gyarawa, ka ce ba haka take nufi ba, ka je ka dinga shirya ta, kana alaƙanta ta da danginka har su samu kyakkyawan alaƙa da kyakkyawan fahimta. In ba haka ba, to wata ran mazan ke ba da gudunmawa wajen rashin shakuwa da rashin alaƙa mai kyau tsakanin mahaifarsu da ‘yan uwansu da matarsu. Na uku kuma akan samu wata ran daga ita kanta matar ce. Sai ka ga matar tana wato ƙoƙarin ɓata tsakani ko janye mutum daga jikin ‘yan uwansa da mahaifansa, sai dai kawai ta dinga turo danginta da ‘yan uwanta kawai za a dinga wa hidima. Su ake so motoci, su ake kyautatawa, su ake ja a jiki, su ake wa alheri, su ake wa ɗinki. Ba ta nuna masa cewa wannan fa mahaifiyarka ce da ta haife ka, in za ka yi min abu ɗaya ya kamata ita ka yi mata uku. Ya kamata in za ka ban 10,000 ka bata 30. Ta dinga nuna masa mahimmancin uwa, ko da ya karkata zuwa gare ta, ta dinga masa gyara, tana nuna masa amfanin mahaifiyarsa a duniya da lahira. Wata ran kuma laifin daga dangi ne, akwai dangi musamman mata, musamman ko matan zawarawa. Idan kana da su da yawa a cikin danginka, sai su zo gidanka su ɗauki gulma su je su kai wa mahaifiyarka in ba gida ɗaya ake ba. Su ɗauki magana ko mahaifiyarka zo su kawo matarka, ai mahaifiyarmu kaza, saboda haka sai ka ga an raba ma gida, Musamman ga mai mace fiye da ɗaya, sai wasu dangin su kafa jam'iyya da wannan, suna ga wannan ce ta kirki, waɗancan suna ga wancan ce ta kirki. Gaba ɗaya in ba wato matsayi ka tsaya a kai tabbatacce ba, sai su raba ma gida, a ta samun rigingimu da tashin hankali tsakanin 'yan uwanka da matanka da kuma danginka.
Na'am.
Da wata ran kuma ita uwar ce ba ta da haƙuri, ita tana ga ita ta haifi wannan ɗan, don haka don me komai za a yi ba za a dinga shawara da ita ba. Akwai uwar da saboda matsawa ɗanta ma har cefa ne in ya sai ya kai mata ta gani, ko kuɗin cefa ne zai ba matansa sai dai ya ba uwar su je su karɓa a hannunta saboda tsaban mulki da shishigi cikin harkokin da ba nata ba. Ko sabulu aka siyo za a ba matan sai dai a kai mata su je su karɓa. In wani abu ya siyo ko leda ya shigo da ita gida sai ya wuce ɗakinta ya buɗe ta ga meye a ciki. Sannan in ma wani abu zai ba matan to sai kuma su zo ɗakinta su karɓa. To kaga wannan ai ta takura da yawa.
Gaskiya.
Don haka ne ma wasu ke ga baya daga cikin hikima mutum ya ɗauko mahaifiyarsa ya haɗa ta da matarsa a gida ɗaya, in dai ba ka samu mace ta kirki wacce za ta tsaya ta yi wa mahaifiyar taka hidima kamar ita ta haife ta ba, to wata ran sai kaga an samu matsala. Don haka kowa ya ƙoƙari ya ga ya kyautata, iyaye su kame mutuncinsu da girmansu da darajarsu, su daina shiga cikin ƙananan abubuwa na 'ya'yansu da tsakaninsu da matansu. Su ko mata su dinga ƙoƙarin wato kyautata alaƙa tsakaninsu da mahaifan mijinsu ta yadda zai zama an samu kyakkyawan fahimta. Hakanan miji kuma ya ƙoƙari shi ma ya kyautata alaƙa tsakanin mahaifiyarsa da matarsa ta yadda ba za a dinga samun cin karo ba. In kuma ka ga wasu shaidanu ko a cikin danginka ko a maƙota ko a ƙawayenta ko a ‘yan uwanta suna ƙoƙarin haifar ma da fitina, to taka musu birki cikin gaggawa. Wannan zai sa a samu kyakkyawan fahimta har ya zama an daina zargin uwar miji, har ma ana gudun a auri mijin da yake da uwa ko yake da uba, musamman uwa ɗin da ake ga tana cusa kai cikin abubuwan da bai shafe ta ba. Wata kuma uwar gaskiya mutuniyar kirki ce, sai ka ga ta ja matarka a jiki ma tana mata lissafin yadda za ta inganta rayuwarta da yadda za ta zauna da kai lafiya. Ita kuma matar ta ɗauki uwar taka kamar mahaifiyarta, sun shaƙu sosai, kuma tana taimaka mata da shawarwari, ita ma kuma tana taimaka mata da shawarwarin yadda za ta zauna da mijinta lafiya. Wata kuma matar za ta yi ƙoƙari ta mallake uwar, ta ja uwar a jiki, sai ta taimaka azaba tana kyautata babarka. Da ka kai ƙararta sai ta ce wannan ai mutuniyar kirki ce, bata san yadda take wato wahalar da kai ba, sai ta ja uwar ta yi amfani da uwar ta dinga wahalar da mijin, tana masa azaba tana wahalar da shi. To duk ana samun fa waɗannan matsalolin a ƙasa. Don haka ba wai ki guji auren mai uwa ba ne, a'a, ki yi ƙoƙari ki samu kyakkyawar fahimta da mahaifiyar, kuma ya zama ke ma kin taimaka masa wajen kyakkyawan zamantakewa da mahaifiyarsa.
Na'am. Sai tambayar Aisha Kawo, Malam, bayan mutum ya ciyar saboda ba zai iya yin azumi ba, daga baya idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya zai rama azumin?
To wanda ciwo ya same shi ya sha azumin watan Ramadana saboda wannan ciwon, kuma sai yake ga ciwon ba mai warkewa ba ne, sai ya ciyar a bakacin azumin, daga baya kuma sai Allah kama sauƙi ya warke, to wannan ya riga ya wuce, sai dai gaba kenan. Domin abin da Allah ta'ala ya ce walal ladzina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, waɗanda za su iya yin azumi amma da wahala kamar tsofaffi da mata waɗanda suke masu ciki da masu shayarwa, da su aka fassara wannan aya cewa su su ciyar. Waɗanda kuma suke marasa lafiya da matafiya in sun sha azumi su kuma in sun warke sai su wato rama wannan azumin. Da haka kenan idan mutum aka gaya masa ciwonsa ba mai warkewa ba ne sai ya ciyar, daga baya kuma sai ciwon ya warke, to ba za a ce kuma ya zo sake azumin ba, nan ba za a haɗa masa abu biyu lokaci guda ba. Dama ko dai in ka kasa azumin ka rama azumin ka ciyar, to in mutum ya riga ya yi ciyarwar to ba zai zo ya rama azumin ba, kamar da in ya yi azumin ko ba zai zo ya yi ciyarwar ba.
Na'am. Mai tambaya ta gaba ya ce akramukalla, idan mutum ya kashe kansa da kansa menene makomarsa? Sannan kuma iyalansa za su iya cin gadonsa kuma su biya masa bashi?
To Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ijma'in malamai duk sun haɗu akan haramcin mutum ya kashe kansa. Allah ta'ala ce wala taqatulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku, inna Allaha kana bikum rahima, Allah mai rahama ne da jin kai a gare ku. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani mutum da zai ɗauki makami ko ya ɗauki guba ya sha don ya kashe kansa, Face sai an sa shi a wuta, an ɗauko wannan abin da ya kashe kansa da shi, an wato bashi ya ci gaba da yi wa kansa azaba da wannan abin, kamar wanda iyanka kansa ko ya sha guba ko ya hau dutse ya faɗo ko ya gangaro wani abu ya taka shi ko ya faɗa gaban wani dabba mai guba ta cije shi ko ta harbe shi ko ta cinye shi, to za a bashi irin wannan abin da yawa kansa azaba da shi a duniya ya dinga yawa kansa azaba da shi a lahira. Saboda haka kenan kaga yana da hatsari mutum ya kashe kansa ko ya jawo dalilin da zai kashe kan nasa. Wannan duka bai halatta ba addinin musulunci. Haka na malamai sun yi ijima'i akan kiyaye alfarmar rayuka da dukiya da hankali da mutunci da kuma nasaba, cewa waɗannan ba a taɓa su, ko naka ne ko na waninka ne, ba a taɓa su sai da wani haƙƙi na shari'a. Amma wanda ya kashe kansa ɗin ba zai hana kuma jama'a su gadansa ba, ‘ya'yansa su ci gadansa, domin kashe kansa da ya ba su suka kashe shi ba, ba su suka sabbaba mutuwarsa ba, shi ya kashe kansa, ya aikata laifi, su nema masa gafara Allah su kuma raba gadansa.
Na'am. Malam, cewar da aka yi wajibi ne a sallah mutum ya karanta Fatiha. To idan ya karanta sau ɗaya ya yi ko kuwa a kowace raka'a sai ya karanta Fatihar?
To abin da ya tabbata dai cewa kowace raka'a sai an karanta Fatiha. Akwai malaman da suke ga Fatiha ɗaya ta isa a matsayin ita ce ta rukuni, ragowan duk na wajibi ne. Ma'ana idan raka'a farko ta samu Fatiha, ko da ta biyu da ta uku da ta huɗu ba ta samu Fatiha ba, ya aikata haramun ne, amma wannan sallah ta yi. To wannan ƙaulin ba shi da ƙarfi. Ƙaulin da yake da ƙarfi shine kowace raka'a yin Fatiha da tsayuwa domin yin Fatiha rukunai ne guda biyu a cikin wannan raka'a, wanda idan ba a yi Fatiha ba, ba a kuma tsaya domin yin karatun Fatiha ba, kaga rukuni biyu ya faɗi kenan. Wannan raka'a sai dai a wurgar da ita a zo da sabuwa a bakacinta, musamman idan muhallin karatun Fatihar da tsayuwa domin karatun Fatihar ya tsere, to wannan raka'a sai dai a wurgar da ita a zo da wata raka'a mai wannan Fatiha da karatun Fatiha, domin babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba, ana nufin kowace raka'a.
Na'am. Sai tambayar da ta fito daga Saratu Sheka. Malam, saki uku a rarrabe amma da ɗaurin aure a tsakaninsu. Shin ya halatta ci gaba da zaman auren ko kuwa sai an auri wani?
To in dai an yi wa mace saki uku, ɗaya aka sake ta saki ɗaya, ba a mai da ita ba har sai da ta gama idda ta dawo, to wannan sakin yana nan. Shi ne abin da ake kira mas'alatul hadami, wato rushe saki ɗaya da biyu. Cewa idan mace mutum ya sake ta, ya yi mata saki ɗaya, sai ya dawo da ita, ya kuma mata saki ɗaya, to bai dawo da ita ba har sai da ta gama idda tukunna, ta je ta auri wani, shi ma wancan ya sako ta. To in ta dawo gidan mijinta yanzu, wancan biyun yana nan ko kuwa tunda ta yi aure wani mijin, kamar yadda mijin yake rusa uku, min babu aula ya rusa ɗaya da biyu, ya dawo yanzu fresh babu ko ɗaya kenan, ko ko sai uku ne wani auren yake rusawa. To malamai sun yi saɓani akan maganganu biyu, amma ƙaulin da ya fi rinjaye shi ne cewa idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya ko biyu ta je ta yi aure ta dawo, wannan saki biyun yana nan. Yawa yanzu in ya mata saki ɗaya sai a haɗa da wancan biyun na baya ya zama uku kenan.
Na'am.
Kamar yadda kuma haka nan in ya sake ta bai mai da ita ba har sai da ta gama idda sannan aka zo aka sake sabon ɗaurin aure, wannan sakin dai na baya yana nan. In ya kuma sakin ta biyu, in ya kuma sakin ta uku. Saboda haka saki uku ne kaɗai idan mutum ya matarsa saki uku, in ta je ta aure to ta dawo fresh ba ko ɗaya, tunda dama ƙarshen uku ne. Amma ɗaya da biyu suna nan ko ta dawo, wannan hukuncin ɗaya da biyun ya dawo.
Na'am. Wannan kuma ya ce bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Mala, akwai wani annabin kuma da shi ma Allah subhanahu wata'ala yake masa salati?
To ya tabbata a hadisi cewa annabawa gaba ɗaya ma Allah yana musu salati. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisi ingantacce, ku yi wa annabawa salati in an ambaci sunansu kamar yadda kuke yi min salati, domin su ma an aiko su kamar yadda aka aiko ni. Sannan kuma Allah ta'ala ce huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila nur. Allah yana yi muku salati da mala'ikunsa domin ya fitar da ku daga cikin duhu ya kai ku zuwa ga haske. Don haka idan an ambaci Annabi Ibrahim sai mu ce alaihi salatu wassalamu.
Ko mu ce sallallahu alaihi wasallam. In an ambaci Annabi Musa a ce alaihi salatu wassalamu ko sallallahu alaihi wasallam. Don alaihi salatu wassalamu da sallallahu alaihi wasallam duk ɗaya ne. Bambancinsu wannan jimla fi'iliya ne, wannan jimla ismiya ne. Ga wanda suka karanta nahawu sun san jimla iri biyu ce, akwai jimla fi'iliya wacce take farawa da fi'ili, akwai jimla ismiya wacce take farawa da suna. Da haka waɗannan wato guda biyu jimla fi'iliya ce, nan kuma jimla ismiya ce. In ka ce sallallahu, kaga fi'ilun wa fa'il, salla fi'ilun madin, wasmul jalala fa'ilun marfu'un.
Na'am.
In ka ce alaihi salatu wassalamu, alaihi jaru jarur khabarun muqaddam, as-salatu mubtada mu'akhkhar marfu'un bidamma az-zahira ala akhirih. Da haka bambancin su kawai mubtada da khabar ne da fi'ilun wa fa'il, amma duk dai jimla ce, wannan jimla fi'iliya, wannan jimla ismiya. Da haka kawo wa annabi salati da jimla fi'iliya ko ka yi wa annabi salati da jimla ismiya, da kuma bambancin malamai cewa wanne ya fi ƙarfi tsakanin wanda ya zo da jimla fi'iliya, wato ka ce Allah ya yi salati, nan kuma salatin ya tabbata, wanne ne ya fi cikin biyun? Saboda haka wannan duk dai salati ne ta fuska guda biyu. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu lasisi kan mu yi wa annabawa an ambaci sunansu salati, kamar idan an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muke yi masa salati. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne wanda da an ji sunansa za a yi masa salati. Su ko sai an kama sunansu. In za ka karanta sunan annabi kamar ka ce Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, annabi Lut alaihi salatu wassalam, kada ka kama sunan haka tsirara ka wuce. Kawai ka ce Annabi Musa, annabi Isa, sai ka ce alaihi salatu wassalam ko sallallahu alaihi wasallam. Shi ko annabi wanda ya ji ba kai ba, wanda ya ji kai kanka ka ambaci sunan, shi ma ya yi wa annabi salati. Wannan shi wannan kamar ya shafi annabi ne sallallahu alaihi wasallama. In ka ji an ambaci sunansa kai masa salati, kai da ka ji an ambaci sunan ba fa kai ka ambata ba, wani ka ji ya ambaci sunan annabi to sai kai masa salati. Su kuma annaba kai da ka ambatan ne za ka yi musu salati.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace ya kuma ganar da mu abubuwan da muke saurara, amin. Masu sauraro, duka-duka da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi na wannan lokacin. Sai lokaci na gaba in Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ya saba kawo muku shirin da kuma mai ɗaukar nauyin kawo muku shi, Allah ya saka masa da alkhairi, wato Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, da dukkan waɗanda suka taimaka har shirin ya kammala, musamman ma dai kwamitin tambaya mabuɗin ilimi ƙarƙashin jagorancin Abdullawal Kofar Mazugal. Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
محمد.